Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 21 na marubuciya Rahama Kabir. Najuwa da tsananin farin ciki ta waye gari kamar an yi mata babbar kyauta. Tana zaune a tsakar gida tana son yin wanke-wanken da ta haɗa. Don so take ta yi saurin gama aiki ta fita zuwa gidan su Nafisa. Ta ɗauke ta su je gidan su Binafa. Sai ga kira ya shigo wayar ta, ta miƙe ta isa babban bakin ruwan da ta ɗaura wayar a kai. Ta ɗauka sai ta ga Jamila ce. Sai da ta ɗan yamutsa fuska kafin ta ɗauki kiran. Sai dai kuma ta yanke kiran nan ta tuna ba ta kira ba ta kira sai dai a kira ta. Najuwa ta shiga ɗakinta ta zauna a gefen gado kafin ta kira Jamila. Tana ɗauka Jamila ta fashe da kuka. Anti Najuwa, Alhaji yau da safe ya kore ni. Tun ɗazu nake neman lambar ki ya ƙi shiga sai yanzu. To ni da kika kira ni yanzu me zan miki? Kuɗi na za ki cika sa mini, sannan ba kin ce za ki ci gaba da aiki da ni ba in kin auri Alhaji? Nan Najuwa ta kwashe da dariya ta ce, ashe ke wawiya ce ban sani ba. Kina tsammanin zan yarda da ke ne Jamila bayan da ke aka haɗa wa ‘yar uwata tugu? Na sani nan gaba za ki haɗa baki da wasu a cuce ni. Ai sai dai ki je ni ma ki je ki nemi wani aikin amma ba Najuwa ba, tunda ko auren ma ba a yi ba. Batun kuɗinki ki faɗa mini inda kike a yanzun nan zan zo na kawo miki sai ki wuce garin. Yanzu abin da za ki ce da ni kenan anti, bayan na yi miki aiki domin cikar burinki. To ai biyan ki na yi ko kuma Hauwa ce ta saka ki yin aiki ba ni ba. Za ki faɗa mini inda yake ko sai na kashe wayata ki ji asalinsa. Najuwa ta faɗa a ɗan tsawace. Jikin Jamila da ya sanyi da mamakin Najuwa sai ta faɗa mata inda take. Sai Najuwa ta ce ta jira ta a gun, ga ta nan zuwa, sai ta kashe waya. Jamila da mamaki ya sa kafarta ta kasa ɗaukar ta sai ta nemi waje ta zauna tana jin ciwon abin da Najuwa ta gaya mata. Wato kenan ta ci moriyar ganga ko ta yada koranta. Haka ta rafka tagumi duk abin duniya ya ishe ta. Najuwa kuwa ajiye wayar ta yi ta fita ta fara wanke-wanke don ba za ta fita yanzu ba, dole sai ta yi aikin gidan da ta saba yi don kar inna ta fara yi mata mita da faɗa. Sai da ta gama aikin ta tsaf ta shiga wanka ta fito ta shirya cikin doguwar rigar atamfa ta zuba hijab har ƙasa ta nemi niƙab ta ɗaura wa fuskarta ta saka safa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama komai ta fito zuwa ɗakin inna ta ɗage labule tana cewa, ina na wuce makarantar sai na dawo. Najuwa, ba kin ce ba makaranta saboda musabakar da kuka fara sai Monday in an ci gaba da yi. Ina ta kira ta ina kira na aka yi akan ana neman mu a makarantar shi yasa zance. Inna ta ce to a dawo lafiya amma kar ki daɗe dan ni ma zan fita zuwa anjima. To ta ce mata kana ta saki labulen ta fita. Sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa a ƙafa ta iske wasu 'yan shaye-shaye da ke can saman layinsu. Sai ta tsaya a gabansu tana cewa, ya ne Lawali, ina so ka haɗa ni da yaranka guda uku za su yi min wani aiki yanzu. Najuwan inna ta ce Najuwan inna ke ce kika wani ɓoye a cikin niƙabi? Wani aiki za a yi miki? Ai ko me zan je da kaina, kin san ke tamu ce ta mutunci tunda kina bani 50 100 ina kashe yunwar cikina ba wani iya ne. Dariya Najuwa ta yi ta ce to kwata-kwata sau nawa na taɓa baka kuɗi? Bai wuce sau biyu ba. Ya ce to ai ni zuciyata ba ta manci alheri kuma duk mai bani ina yi da shi. Ta ce haka ne, to mu je in ka shirya sai ka ɗibi yara biyu. Akwai wata yarinya da nake so ku ba ta tsoro ta yadda ba za ta sake marmarin zuwa Kaduna ba. Ya ce an gama ranki ya daɗe amma fa za ki ba mu na makari don yasin yunwa nake ji ban ci komai ba tun safe. Ta ce in dai wannan ne kar ka damu ina da nauyi. Ta faɗa tana yin gaba. Sai Lawal ya nuna mutum biyu daga cikin waɗanda suke tare da su ya ce su tafi.
Sai ya yi wa sauran sallama a kan sai sun dawo, haka Najuwa ta yi gaba suna binta a baya kamar dai ba tare suke ba. Napep ta tare musu da suka iso titi, ta zauna a gaban gefen mai Napep, su kuma suka jeru su uku a baya sai suka wuce. Daidai inda Jamila ta faɗa mata sun sauka, sai ta ce mai Napep ya jira su tana zuwa, sai ta juya tana dube-dube. Can ta hango Jamila tana zaune jikin wani gida, ta yi gaba su Lawali suna binta har suka isa gaban Jamila suka tsaya. Najuwa ta ɗaga niƙaf, Jamila da sauri ta miƙe don sai a lokacin ta gane ta. Anti Najuwa, ashe ke ce? Tun ɗazu nake zuba idon ganinki. Ta ce, eh, wani uzuri ya riƙe ni, mu ga wayarki. Najuwa ta ce tana miƙa mata hannu. Jamila da bata kawo komai ba ta miƙa wa Najuwa wayar, ta amsa ta buɗe bayan wayar ta ciro sim ɗinta sai ta ɓalla shi gida biyu ta jefar a kwata. Kana ta goge duka lambar ɗin da ta yi saving a kan wayar kuma ta goge dialing call. Jamila da ta gama shan gubar mamaki sai ta buɗe baki tana kallon ta ta nisa ta ce, ya za ki karya mini layi? Hakan me yake nufi? Ta ce, saboda ba na so ki ƙara yin waya da duk wanda kika san ya sani, sannan ma ina so ki sani yanzun nan za ki bar garin nan, in ba haka ba zan saka a ɓatar da ke saboda asirin mu ya rufu. Lawal, ina so ku gargaɗe ta akan kar ta sake zuwa garin nan, in ba haka ba kuka ganta kashe ta za ku yi har lahira. Nan fa cikin Jamila ya ɗori ruwa ta soma cewa cikin tashin hankali, Anti Najuwa, ya za ki mun haka? Ban taɓa zaton haka daga gare ki ba, ni ki bani cikon kuɗi na in tafi, ba sai kin saka sun tsorata ni ba. Kuɗin ki ai kin gama amsa don 10,000 nan shine rabonki. Wallahi baki isa ba, ba haka muka yi da ke ba. Haka kurin kin saka na yi miki aiki, kin saka na shiga uku. Gashi an kore ni kin samu biyan buƙata, an saki matar gidan. Ai bai dace ki saka mini da butulci ba kuma. Bata ƙarasa maganar ba ta ji saukar mari Lawali ya yi mata kafin ta yi aune sun rufe ta da duka suna cewa ta isa ta ɗaga muryarta a kan Najuwa. Sai da suka yi mata lilis tana ihu, gashi babu masu ceto ɗan unguwar shiru ba kowa sai tsalle-tsalle mutane da ke wucewa. Najuwa ce ta dakatar da su tana cewa, Lawali, duk ya isa haka. Ina so ku saka mini ita a wancan Napep ɗin ku raka ta tashar mota ta shiga garinsu, kar ku baro gurin har sai motar su ta bar tasha. Nawa zan biya ku? Haba, aiki ta gida ce, ki ba da ko nawa ne Hajjaji Najuwa. Najuwa ta saki murmushi ta buɗe jaka ta ɗauko kuɗi ta ba su 3,000, sai ta ba su 2,000 su sallami mai Napep. Haka suka amsa suna godiya tare da washe baki don rabonsu da su samu kuɗi irin haka sun mance. Jamila sai kuka take sabar sun tsorata ta ta kasa magana balle ta jera wa Najuwa Allah ya isan da take ta yi a zuciyarta. Najuwa ta kalle ta tana murmushi. Duk ran da na ji labarin kin zo garin nan sai na saka an kashe ki. Kin san dai zan iya saboda ni fuska biyu ce kuma gashi kin ga ɗaya fuskar da baki sani ba. Ni ce nan Najuwa, ga sani ga shagala, na iya komai akan duk abin da zai shiga hanyata. Ya hana mana farin ciki, don haka ki shiga hankalinki. Tana gama faɗar haka ta mayar da niƙaf ɗinta ta wuce abinta. Su kuma Lawali suka tasa ƙeyarta suka saka ta a Napep don a tsakiyarsu ta zauna a baya. Ɗayan ya zauna a gaba suka wuce tasha. Zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta don baƙin ciki. Najuwa ta shayar da ita gubar mamaki, ta yi mata lumbu-lumbu ɗaukar mara sani. Ashe ita kara da kiyashi ce, yanzu ta tabbatar da ta aikata wa kanta babban kuskure wanda ya sauke ta a tashar da na sani, ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa. Abubuwan da ta aikata a Samiya ne kawai ke yawo a zuciyarta. Gashi tun ba je ko ina ba ta soma ganin sakamako. Allah baya barci kuma alhaki kwikwiyo ne, me shi yake bi. Ga mari kuma ga tsinka jaka, sannan ga babu albashin watan, ga babu cikon kuɗinta, ga kuma ƙari da duka.
Ga kuma alhakin Samiya da ta ɗauka duk ita kaɗai. Da a ce za ta samu dama, tabbas da kafin ta bar garin nan sai ta tona wa Najuwa da Hauwa asiri, kowanne zakaransa ya yi cara, kwaɓarsu kuma ta yi ruwa. Ta fasa ƙwan duk dai da za ta faɗa ciki, tunda abin na cin amana ne da yaudara. Haka ta dinga sake-sake har suka isa tasha, suka saka ta a motar garinsu Lere. Ba su bar tashar ba sai da motar su ta tafi. Jamila ɗin banda na sani da cizon yatsa ya gama kashe zuciyarta, sai matsar kwalla take yi cike da tarin bakin cikin abin da Najuwa ta aikata mata. Najuwa kam tana isa gidan su Nafisa sai ta samu Binafa a gidan. Ashe nan ta je ta kwana saboda jiya dare ya yi kuma ba ta son faɗan yayanta Bello. Shi yasa ta nufi gidan su Nafisa don ta saba yin haka. Da farin ciki Najuwa ta ƙarasa gefen gadon ɗakin ta zauna tana dariya. Gaskiya na yi farin cikin ganin ki Binafa a nan. Dama na zo ne domin na ja Nafisa mu je gidanku. Binafa ta ce ai a nan na kwana ma ban je gida ba. Ya kin samu labarin an saki Samiya kuwa? Cewar Binafa tana dafa kafaɗar Najuwa cike da son jin ƙarin bayani. Jamila ta faɗa mini ya sake ta, amma har yanzu ban ji labari daga family ba, tunda da a ce inna ta ji za ta faɗa mini. To yanzu me abu na gaba tunda burinki ya cika? Samiya ta faɗa. Cewar Nafisa cike da farin ciki ita ma a fuskarta. Najuwa ta shafa ta ja numfashi, kana ta miƙe ta yi tafiya tako biyu, ta ƙara juyowa ta tako ta tsaya tana riƙe ƙugu. Yanzu auren Aminu ne kawai ya rage mini in ga ina kan matsayin Samiha. Wannan shine cikar burina. Mun riga mun taƙaitawa Hauwa hanya, yanzu ita ce za ta ƙarasa sauran aiki. Da kyau ta wajena mata a gidan Aminu ko ba fasta kuma ko an ƙi ko an so kin zama. Cewar Binafa ta ƙare maganar tana rabka guda. Ai babu abin da zan ce miki sai Allah ya saka miki da alkhairi ya biya miki duk buƙatunki. Insha Allah idan na auri Aminu kuɗi suka zo hannuna sai na yi muku kyautar da ba za ta kyautar ba zata. Don wannan aiki da kuka yi mini dole ne na biya ku da abu mai tsoka yadda ba za ku manta da ni ba, kamar yadda ni ma ba zan manta da ku ba bisa wannan gagarumin aiki da kuka yi min. Kar ki wani ji kin damu, fata na ki shiga gidan ki samu kanshi, idan kika samu natsuwa a lokacin sai ki sallame ni. Cewar Binafa, nan dai suka ci gaba da hira wanda duk rabi a kan shagalin bikin da za su yi ne idan aurenta da Aminu ya tabbata. Kiran da ya shigo wayar Najuwa shine ya katse su, ta buɗe jaka ta ɗauko ta waro idon ta waje tana cewa wallahi Hauwa ce take kira na fa. Ɗauka mutumi za ta ce, cewar Nafisa cike da tsakuwa. Najuwa ta yi gyaran murya kana ta zauna gefen gado kafin ta ɗauki kiran. Da sallama wanda har ya kusa katsewa, Hauwa ta amsa sai suka gaisa kana ta ce, Najuwa, na kira ki ne in miki albishir cewa Aminu ya amince da zai aure ki, kuma na san kin samu labarin ya saki Samiya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaushe, me ya faru ya sake ta? Wallahi kadarinta ne ya karye, duk asirin da take masa mun yi nasara ya bar jikinsa. Shi da kansa ya ce ya gaji da ita, har saki uku ya yi mata, abu kamar almara. Tab, amma wannan abu da ban mamaki yadda yake mugun son Anti Samiya a ce lokaci guda ya sake ta. Anya ba wani laifin ta yi masa ba da ya sake ta kuwa? Hauwa ta ce ya tabbatar mana da laifin da ba laifin da ta yi masa shine da ya gaji da ita ya sake ta. Alamu sun nuna kamar ya haɗu da wata mace ne take neman rikita masa ƙwaƙwalwa da har ya saki Samiya. Najuwa ta ce wayyo Allah ban ji mata daɗi ba. Najuwa ta ce cikin marairaicin murya. Hauwa da ta ji haushin maganarta. Amma ban san ke sakarya ba ce sai yanzu. Ke da za ki yi murna da rabuwarsu za ki aure shi? Don haka ki ma fara shiri. Aminu bai da wata mata sai ki, don ki tamu ce.
To yaya, ina godiya, Allah ya bar ƙauna ya saka miki da alkhairi. Ina jin daɗin yadda yake mini kuma insha Allah zan miki biyayya, ba zan taɓa baki kunya ba. Ta ce amma na ji daɗin furucinki, Allah ya miki albarka, idan komai ya daidaita za ki ji ni. Najuwa ta yi mata godiya sai suka yi sallama suka kashe wayar. Najuwa ta kwashe da dariya tana cewa da sannu komai zai zama nawa. Ai kun ji hirarmu da ita. Dan bolin ɗin wayata yana da ƙarfi ana ji. Mun ji komai, sai dai ban san ke ce shegiyar da kika haɗa komai ba, amma na yi mamakin yadda ya ɓoye maganar ya kama mu da ita. Me yasa ya rufa mata asiri? Wallahi na so kowa ya ji yadda za ta sha wuya kafin ta auru, daga nan sai ta faɗa irin harkar mu gadan-gadan. Cewar Binafa, sai a lokacin Najuwa ta tuna da ya rufa mata asiri sai ta ce, wallahi ni ma ban ji daɗi da ya rufe maganar ba. Na so a ce kowa ya ji yadda 'yan uwansa za su ƙara tsanarta, amma kuma kun san dole ya so rufe maganar ko don kare mutuncin 'ya'yansa. Cewar Nafisa nan suka gaskata zancenta akan ya rufe maganar ne saboda yaransa. Najuwa ta ce, yau ni ko a haka kasuwa ta tashi ai ɗan koli ya ci riba, ko da bai fallasa ba buƙata ta biya. Saura ƙiris dai na gani a wannan tamfatsetsen gidan na zuba mulki na yadda nake so. Kina wuta ƙanwata, ina binki da fetur, cewar Nafisa sai ta ba ta hannu suka tafa. Binafa ta miƙe tana cewa za ta yi wanka ta shirya ta wuce gida sai ta shige bayi. Nafisa da Najuwa suka ci gaba da hirarsu cike da farin ciki. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam mu kwana.